Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga wani dafa'i kuma ibtali raddi ga wayanda suke takura maka ko suke jifanka ko al'amura da sun ɗaure wa mutum. To insha Allahu gashi kamar haka. Ana yin wuridin wa qadimna ila ma amilu min amilu faj'alnahu habba'an mansura. Iya nan ƙafa 71,000. Ana ɗaukar aikin koma wannan lokaci, amma an fi son aikin kamar da daddare zuwa dai safiya zuwa dai ƙarfe 12, ko ana iya ɗaukar aiki kowane lokaci har dai zuwa a haɗa shi 71,000. Ko wani ne ya kawo ma aiki ayyukan sun tsaya, aikin dai na kai kamar sati haka ake yin sa. To insha Allah wannan aiki idan ka ɗauka ko wani ne ya kawo ma aiki za ka iya masa abubuwa sun tsaya, sun tsaya kuma an rasa ya za a yi da su ɗin, to ana yi. Kuma duk wani irin abu da ya nufo mutum gaske ne wannan lallai in ana wannan aikin ko mene kafin ya ƙaraso inda kake ma ya watse. Ko mutum zai zauna ya ce zai ja ma wani aiki ya jefe ka ko ya ma wani abu. To insha Allahu kai wannan kafin ma idan mutum ya sa ka a ruhinsa ma da jin wai zai cutar da kai ko ka ɓata masa rai, to wallahi azim da kansa zai lalace. Kuma in dai ya sa ka a gaba abun ma da yake riƙa sai ya ɓaci. Ballantana a ce wai zai jefe ka ko a ce an ma wani abun da komai naka sun tsaya, ko kana ayyukan sabgar makaranta komai sun tsaya. Wannan sirri ne mujarrabi. Eh, mujarrabin ne, yana da kyau 'yan uwanmu a yi ƙoƙari a gwada shi. Manyan malumanmu ku yi mana afuwa, ku ne kuke sanar da mu. To amma mu dai ga bakinmu nan daga cikin bakunan ku.